Masu sauraron mu, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarin mu da zarar mun ɗaura. Haɗin Allah kashi na 28. Nan suka yi sallama, suna ƙarasawa suka yi parking a parking space, aka buɗe masa ya fito. Zagayawa ya kama hannunta suka shiga part ɗin Mai Martaba. Suka fara zuwa suka gaida shi, sannan suka nufi part ɗin Hajja. A kishingiɗe suka same ta kan kilisarta, masu yi mata hidima suna mata tausa. Ganin Aliyu ya sa suka gaida shi, sannan suka fita suka bar su. Zaune Hajja ta tashi suka gaida ita. Nan Aliyu ya faɗa mata zancen tafiyarsu. Nan ta yi masa fatan alkhairi, sannan Hari ta nufi ɗakinta jiki a sanyaye, dan aje uniform ɗinta ta yi tana tafiya. Aliyu ya kalli Hajja ya ce, "Hajja, dama akwai maganar da nake son mu yi da ke." "Ina jin ka, Aliyu." "Aishatu fa ɗiyar First Love ce." "Da gaske?" "Eh, wadda take ta cewa ta baro a Najeriya." "Kai, masha Allah." Nan ya warware mata komai, sannan ya ƙara da cewa, "Insha Allahu in na dawo zan haɗa ta da mamanta lokacin bikin Abdallah, zan ma ɗauko waɗanda suka riƙe ta insha Allahu." "Kai, alhamdulillah, hakan yayi, ashe ɗiyata ma nake tare da ita ban sani ba. Ni fa dama ina ganin ta na rasa inda na san fuskar, ashe ita jininmu ce. Allah mun gode maka da ka haɗa mu da ita. To ni zan wuce, amma fa don Allah bana son kowa ya sani sai na dawo na haɗa su." "To." Suna cikin wannan Hari ta shigo, miƙewa suka yi tare da yi mata rakiya. Tare suka shigo mota har da Hajja. Suna cikin tafiya ya sanar da su Abi, inda ya buƙaci su taya sa da addu'a. Suna isa airport suka shiga, suka sauka. Suna Hajja ta fito ta tafi gurin motar da Mai Martaba ke ciki. Kallon Hari Aliyu ya yi tare da matsawa ya shafi lips ɗinta, nan ya shiga kissing ɗinta. Ya shiga kissing ɗin juna, sai da suka yi mai isarsu suka shiga sauke numfashi. Kallon Hari Aliyu ya jikinsa duk ya mutu ya ce, "Aishatu, ina son ki, ina ƙaunar ki. Zan tafi, ki yi min addu'ar nan da kika saba yi min." Cikin murya mai nuna alamun kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ma ina son ka mijina, Allah ya dawo min da kai lafiya, ya kare min kai daga sharrin aljan, ya baka nasara." Ta ƙarasa tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Rungume ta Aliyu ya tare da lallashinta, da ƙyar ta yi shiru. Ji yayi duk baya son tafiyar, amma ba yadda zai yi, da ƙyar ya iya magana ya ce, "Na gode, tashi, na gode, tashi, tashi fita, na san ni ake jira, ai za mu riƙa waya." "To." Nan suka fita, ana kiran wayar shi, nan ya ɗauka, Ummu ce sosai ta yi masa nasiha don fatan samun nasara, ta ba su abin suka yi masa a dawo lafiya. Sannan suka ƙarasa gurin su Mai Martaba. Ya yi musu sallama, ya kalli Hari ya ce, "Ki kula min da kanki kin ji my 100% sure ɗina." "Insha Allahu, kai ma ka kula min da kanka, Allah ya baka sa'a mijina." Ta ƙarasa maganar ta cikin yanayin kuka. Kama hannunta yayi ya sadda ya haɗa ta da na Hajja, sannan ya waigo ya yi mata bye bye. Ya juya ya fara tafiya, har ya kusa ƙarasawa gurin jirgi ya ji muryar Hari ta ce, "Nurul Hayat," da ƙarfi. Saurin juyowa ya yi, fisge hannun daga cikin na Hajja ta kwasa da gudu. Kafin ta ƙarasa Aliyu ya buɗe mata hannu, tana zuwa ta rungume ta tana kuka. Bubbuga bayanta ya shiga yi tare da cewa, "Insha Allahu zan dawo, kin ji my 100% sure ɗina. Abin da nake so da ke kawai ki min addu'a kin ji?" Ɗaga masa kai kawai ta yi, sannan ya sakar mata kiss a lips ɗinta ya ce, "Na tafi." Kai kawai ta iya ɗagawa, tako ɗaya na biyu ta cafki hannunsa. Waigowa ya yi, ji ya yi kawai ta sakar masa wani hot kiss a forehead ɗinsa, sannan ta ce, "Allah ya tsare min kai da tsarewarsa, ya kare min kai daga sharrin abin ƙi, Allah ya ɗora ka akan maƙiyanka." "Amin, na gode my 100% sure." Nan ya juya ya tafi yana mai goge hawayen da ya taho masa, sai da suka ba kowa da ke gurin tausayi. Nan soldiers suka sara masa. Ko bi ta kansu bai ba ya fara taka step, a step ɗin ƙarshe ya waigo ya kalli Hari tana nan inda ya barta. Ya ɗaga mata hannu tare da hura mata kiss, ita ma ɗaga masa ta yi tare da hura masa. Tana hawaye ta wuce ta shiga, sannan sauran soldiers suka bi bayansa, suka shige jirgin su ya ɗaga. Ƙarasawa inda take tsaye Hajja ta yi ta kama hannunta tana lallashinta. Suka shiga mota, amma duk da haka har hawaye take yi. Suka nufi masarautar Madina, kowa zuciya ba daɗi.
Suna isa Hajja ta kama hannun Hari, ta kalli Mai Martaba ta ɗaga masa kai ya yi alamar su tafi. Jan hannunta ya yi suka nufi ciki masarautar, yayin da kowanne bawa da ke fadar masarautar ya ƙasa da kansa har suka wuce. Suna ƙarasawa main falo suka zuba kallon Hari. Hajja ta yi cike da tausayi ta ce, "Ɗiyata, ki daina kuka, addu'a za ki masa kin ji, ki share hawayenki. Ki ɗauro alwala ki zo ki roƙa masa nasara kin ji ɗiyata?" "To Hajja, bara na je na yo alwala kafin su sauka na je na kira sa." Nan ta tashi ta tafi cikin hanzari don ɗauko alwala. Sosai ƙaunarsu ke burge Hajja, ta yi murmushi ta ce, "Allah ya bar ku tare ya kau da idon maƙiya." Nan ta tashi ta nufi part ɗin Mai Martaba. Hari na yin alwala ta shimfiɗa prayer mat ta tada sallah, tana idarwa ta zauna ta yi ta yi wa Aliyu addu'o'i, ta shafa ta tashi. Ta nufi falo, tana zuwa ta zauna kan two-seater tare da jawo wayarta gefenta. Ta yi shiru tana tunanin mijinta. Tana cikin tunani wayarta da ke gefenta ta yi ƙara. Cikin sauri ta duba don ita a tunaninta Aliyu ne. Ganin sunan Afnan yana yawo a gefe a screen ɗin wayar. Ɗauka ta yi ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam anty, an yini lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya su Ummu?" "Duk suna lafiya ƙalau muke, ga ma Anum nan kusa da ni." "Yauwa, to ba ni Anum mu gaisa." "To." Nan ta miƙa wa Anum waya. Amsa Anum ta yi tare da cewa, "Ummu, ina yini?" Nan ta miƙa ma Ummu waya ta amsa. Ta ce, "Ummu, ina yini?" "Lafiya ƙalau Aishatu, ya su Hajja, Aliyu kuma an tafi?" "Lafiya ƙalau, i Ummu, sun tafi." "To Allah ya dawo mana da shi lafiya." "Amin Ummu." "Yauwa ɗiyata, a cigaba da yi masa addu'a." "Insha Allahu." Nan Ummu ta ba wa Afnan wayar, amsa ta yi. Afnan ta ce, "Anty, to sai an jima, dama kira na yi mu gaisa." "Au, ba za ki ba Anum ɗin ba mu gaisa kenan?" "Tab anty, ki ƙyale ta, ai tana da waya, me zai hana ta kira ki da tata, ita ma ai duk tare mijinki ke sa mana katin da ita." Dariya Hari ta yi tare da cewa, "Ki yi haƙuri ki bata, ita ma na san za ta baki wata rana." "Allah ba zan bata ba, sai an jima." Anum da haushi ya tuƙe ta ta ce, "Kar ki bayar, na kira ta ni ma, mara mutunci kawai." "Eh, na ji ɗin, in dai akan wannan ne ba ni da shi anty, sai an jima." "To 'yar rigima Ummu." Nan Afnan ta kashe wayarta, tana kashewa Anum ta kira tare da cewa, "Assalamu alaikum anty, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Anum, ya kike?" "Lafiya ƙalau anty, na yi missing ɗinki, na ya missing ɗin Yaya Haidar?" Dariya Hari ta yi tare da cewa, "Au, dama dan abin da kike kira ni ki faɗa min kenan." "Ya haƙuri anty, ai ga ni na yi irin su Yaya Haidar miskili ba dai iya zuba love ba wallahi, dan Allah ki yi haƙuri." "Ban haƙura, dan Allah anty." "To me kike so na yi miki ki haƙura? Ki zo sai in haƙura tunda dai kin ga gobe weekend mun sha hira." "To in dai wannan ne sai dai ki tambayi Ummu in ta bar mu to." "To zan tambaye muku ita." "Yauwa anty." Nan suka ɗan taɓa hirarsu, inda daga ƙarshe Hari ta tambayi Ummu ta bar su kan ran Monday da sassafe sa dawo. Nan suka yi sallama ta kashe ta gyara kwanciyarta, ta yi luf kamar wata mai bacci. Ko'ina shiru, ba abin da ke tashi sai ƙarar AC daga da ke faman aiki, sai kuma masu hidima da ke ta kai kawo gurin gyararrakinsu. A hankali Hari ta buɗe idonta don jin kiran sallar magariba. Tashi ta yi zaune da ɗaukar wayarta, ta yi dialing number, bugu ɗaya aka ɗauka. Dariya Hari ta yi tare da cewa, "Ya dai, kun taho ne ko ko sai gobe?" "Mun taho, aikin Umminki tana ji da ke, da har mun ce a bari sai gobe ta ce mu tafi ma kora jin kaɗai, mu tafi kar mu barki da kaɗaici." Murmushi Hari ta yi tare da cewa, "Ehe, ai dama na san Ummu na yi da ni sosai yarinya, sai kun ƙaraso ɗin, bara na je na yi sallah ni ma." "To sai mun ƙaraso." "To." Nan suka yi sallama ta ɗauki wayarta ta nufi ɗakinta. Tana zuwa ta ɗauro alwala ta tada sallah, tana idarwa ta yi azkar. Sannan ta yi wa Aliyu addu'a, ta naɗe sallaya ta kwanta kan kantamemen gadonta wanda ya sha gyara. Tana kwanciya kenan wayarta ta yi ƙara, da sauri ta duba, me za ta gani? Nurul Hayat ɗinta. Ai bata san sanda ta tashi zumbur ta ɗaga cike da shagwaɓar da ta zame mata jiki ta ce, "Nurul Hayat ɗina, ka sauka lafiya?"
Murmushi Aliyu ya yi tare da cewa, "Lafiya ƙalau na sauka my 100% sure ɗina, ya kike ke ma? Yanzun nan muka sauka kenan na kira ki." Wata ajiyar zuciya Hari ta sauke tare da cewa, "Alhamdulillah. Allah na gode maka da mijina ya sauka lafiya. Allah ka ba shi nasara." Amin my 100% sure ɗina. Wallahi dama ni tun da na tafi hankalina na kanki, wallahi ga wata irin kewarki da ke damuna. Ni ma haka wallahi Nurul Hayat ɗina, ai ina tunanin sai na fi ka kewarka, domin yau daga yau ɗaya ji nake kamar ka shekara ban ganka ba wallahi. Na fi ki wallahi, saboda ni ji nake kamar in yi tsuntsuwa in ganni gani ga ki my 100% ɗina. Na gode mijina. Bara na je na yi wanka na yi alwala na kira su Ummu na faɗa musu ka sauka lafiya. To a yi da ni. Ba ki da matsala, za a yi da ke to. Nan suka yi wa junansu suka yi sallama. Murmushi Hari ta yi tare da yin tsalle murna. Ji ta yi an buɗe ƙofa, waigowa ta da sauri, ganin Hajja ce ta sa ta rugawa da gudu ta rungume tana cewa, "Hajjata ya sauka lafiya, yanzu muka gama waya da shi." Murmushin jin daɗi Hajja ta yi tare da cewa, "To sai rai ya kwanta tun da kin ji zuciyarki ta yi sauƙi lafiya." Sai kuma ta yi masa addu'a kan samun nasara. To Hajjata, za a yi insha Allah. Nan suka zauna bakin gado suka dasa hira. Rabin hirar Hari duk ta Aliyu ce. Sosai Hajja take mamakin yadda Aliyu ya sace ma yarinya, ya koya ma yarinya soyayya lokaci ɗaya. Kama kumatunta Hajja ta yi tare da cewa, "Wato yanzu Aliyu ya koya miki, ya koya wa amarya rashin kunya. Yanzu a ce ɗiyata ce yanzu ba ruwanta, a gaban Hajjata take baje hajarta haka, lallai Aliyu ya iya darasi." Rufe ido Hari ta yi tare da cewa, "Ba ruwan Nurul Hayat ɗina Hajja." Kama haɓa Hajja ta yi tare da cewa, "To Allah ya ƙara muku ƙauna ɗiyata." Amin Hajjata. Suna gama wannan maganar suka ji an buɗe ƙofa an shigo da gudu, an buɗe ƙofa an shigo da gudu. Miƙewa Hari ta yi tare da rungume ta ce, "Yara, yara, mijina ya sauka lafiya, yanzu muka gama waya da shi." Ta faɗa musu cike da murna. Jin muryar Sudais ta yi ta ce, "Allah mai miji, sai ki faɗa wa wanda bai da mata." A sai ku ce min da wannan hakun kuka zo. Ai kai zan faɗa wa tun da kai ɗin gwauro ne, kullum zaro-zaro cikin kunnenka, ko kunya ba ka ji. Eh na ji, ba komai, ya gida, ya kuma missing ɗin miji mai miji? Lafiya ƙalau, ya kuma gwauron taka? Dariya kowa ya tuntsire da ita, har sai da Sudais ɗin sai da suka yi mai isar su, sannan Sudais ya ce, "Dama dama kika samu na biyo su don mu rage miki damuwa, kuma ki kwantar da hankalinki, za ki ga matata ta fi ki kyau sosai, 'yar gayu ce ajin farko." Taɓa baki Hari ta tare da cewa, "Allah ya kai mu, ni ko zan so na ganta. Ba irin kuke ganin ta ba, sai irin cikakku, sai an cika file, saboda in aka bar ku kuka ganta a sadaka za ku iya zautuwa saboda kyanta." Shewa Hari ta yi tare da cewa, Gaskiya wannan irin wanke hannu hannu ka taɓa, ai dole na zauce." Nan suka yi ta hirarsu, sannan su Afnan suka yi sallah suka nufi dining gabaki ɗayansu. Suka ci abinci suka koma falo suka zauna suna kallon fim suna hira. 11 p.m. Kwance suke a ɗaki, Afnan da Anum na chat, ita kuma Hari tana kwance ba abin da take yi sai tunani sai mijinta, ji ta kawai tana son jin muryar shi. Nan ta jawo phone ɗinta ta yi dialing number Aliyu, sai da ta yi bugu uku amma ba a ɗaga ba. Hankalinta ne ya tashi, ta kwanta tana ta tunanin to me ya hana Aliyu ɗaga wayarta. Tana cikin tunanin ta ji wayarta tana ƙara. Ƙin ɗagawa ta yi sai da ya kira sau uku. A na huɗun ta ɗaga tare da yin alamar kamar tana bacci ta ce, "Assalamu alaikum Nuru Hayat ɗina, ba kai bacci ba?" "Eh wallahi mun je headquarter ɗinmu ne, an yi meeting ɗin yadda gobe za mu fita. Shi yasa kenan na kira ka baka ɗauka ba. To Allah ya kare min kai, Allah ya bada sa'a." Amin my 100% sure ɗita. Bacci kike yi kenan, shi yasa na ji muryarki haka? Eh na fara bacci, dama kira na yi na ji muryarka. Murmushi Aliyu ya yi mai sauti wanda har tana iya jin sa ta ce, Ni ma sauri nake ta yi na koma gida na ji daɗaɗɗen muryar nan taki mai sanyi mai sa ni natsuwa.
Ai dai na riga ka. To na ji, bara na shiga ɗaki in tambaye ki wani abu. To shiga. Nan ya shiga ya zauna kan tanƙamemen bed ɗinsa ya ce, to na iso my princess. To prince, dama haka zan ce wai yau ƙwalamarki ba ta tashi ba ne bayan ba ni? Waigawa Hayat ta yi, ta ga su Afnan ma chat ɗinsu suke yi, hankali kwance. Ta ƙara shigewa cikin bargo ta narke masa can ƙasa-ƙasa da murya ta ce, ta tashi man, Allah kawai daurewa kawai nake yi, don Allah a matuƙar matse nake sosai. Dariya Aliyu ya tare da cewa, ai fa na san za a raina wallahi. Da dama da ba zan iya nesa da ke ba, domin kin san Allah ni ma yanzu haka ji nake kamar na buɗe ido na ganki gani gaki muna shagalinmu. Ai wani tsiro da wannan taimakekeniya, amma ai ba komai, sati ɗaya kawai ne insha Allahu. Ke dai ki ta yi min addu'a mu dawo lafiya. Allah ya nuna mu da rai da lafiya. Ai zan yi maka tanaji na musamman Nurul Hayat ɗina. Ai ka san ba ni da matsala, in ma kwana nawa za mu yi ba ka da matsala da ni. Kin san wani abu kuwa my 100% ɗina? Sai ka faɗa, ina jin ka. Tunowa ne da lokacin da kin gani sai ki tsorata, da kuma kin fuskanci na gane sai ki da kuma kin fuskanci na gane kina tsoro na, sai ki wani maze ki nuna kamar ke ɗin jaruma ce. To masu sauraron mu duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni yara ni fa nake cewa muni lafiya.